Joseph, wai me yasa kake son sa sarƙa ne? Duk namiji mai sa sarƙa yana kamanceceniya da mata, Allah ya la'ance shi. Kana son Allah ya la'ance ka ne?
Come on, haba Maryam, ya ke sa wannan issue ɗin a matsayin abin damuwa ne? Ko yanayin addinin ku ne haka? Addinin ku sa sarƙa ba kyau, mu kuma addinin ba wata matsala ba ce. Kin ga wannan sarƙar har church ina zuwa da ita, kuma pastor bai taɓa min magana akan haka ba. Sannan kuma na ga abokaina ma suna sa sarƙa wannan. Kar ki damu, wannan ba wata matsala ba ce.
Joseph kenan. Wai me yasa Joseph ba za ka musulunta ba ne mu yi aure? Mu yi rayuwa ingantacciya daga nan duniya har gobe kiyama.
Haba Maryam, ba na so ki dinga dawo da maganganu ba. Kamar yadda ke tunanin addinin ki shine daidai, ni ma haka nake tunanin addini na shine daidai. Kuma addinin mu ba zai shafi soyayyar mu ba tunda muna son juna, muna ƙaunar juna. Ki manta da wannan batun, mahaifina yana da kuɗi sosai, zai bani kuɗi da yawa yadda za mu yi rayuwar mu cikin kwanciyar hankali. Wannan ba zai taɓa zama wata matsala ba.
Joseph, Allah ya yi ma duhu. Ka gane cewa ni so nake mu yi rayuwa da kai a nan duniya har gobe kiyama.
Maryam!
Na'am kawu.
Wa na ganki da shi ɗazu a ƙofar gida?
Joseph ne.
Inna lillahi. Joseph kuma? A gidan namu? Me ke tsakaninki da shi?
Mun fahimci juna da shi ne. Yau ma ya zo ya min maganan cewa zai wa iyayen shi magana, ni ma sai in muku magana. Sai so iyayen nasa su zo gidanmu.
To ba a gidan nan ban taɓa tunanin baki da hankali kuma wawiya ce ke ba. Daga yau ka in sake ganin ki da shi, ka in sake jin maganar shi. Kuma mahaifinki ya bani amanar ki domin in cika mai burin shi. Saboda haka tafi ki bani waje.
Joseph, lafiya na kalle ka cikin tashin hankali? Kuma ka ce mu haɗu a nan, ya na ganka da jaka, lafiya kake?
Maryam, na gane iyayenmu ba za su taɓa yarda mu mallaki juna ba. Na zo ne kawai mu gudu mu je wani wajen mai rayuwarmu. Maryam, me yasa iyayenki ba su min adalci ba? Me yasa ku musulunci ba ku da adalci? Me yasa kuka yi min haka?
Iyayena ko sun ma adalci da suka baka zaɓi a kaina. Sannan addini na shine addini mai sanin kiman ɗan adam. Mun yarda da Annabi Isa annabi ne, sannan mun yarda da annabcinsa. Amma ku ba ku yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sannan ya zo mana a Ƙur'ani Annabi Isa annabin Allah ne. Sannan ba za mu taɓa tozarta shi ba ko mu ci mutuncin shi ba. Saɓanin ku. Sai yasa addini na ya halatta musulmi ya auri mace ahalil kitabi. Amma bai yarda musulma ta auri namiji ahalil kitabi ba. Joseph, me yasa kake son kanka da yawa?
Kina musulma ne fa kawai. Dan an haife ki a cikin musulunci, kin taso a cikin musulunci, kin girma a cikin musulunci. Haka ni ma ina addinin Kiristanci ne saboda an haifo ni a Kirista, na taso a cikin Kirista, na girma a cikin Kirista. Inda an ga dama da sai a haifo ki a cikin gidanmu, da a Kirista dole zaki tashi ki girma a Kirista, ki rayu a Kirista. Ni ma haka da an haifo ni a gidanku da a Kirista, da a musulmi zan taso, in girma a musulmi, in rayu a cikin musulunci. Me yasa kike sako addini yake so ya lalata mana soyayya? Haba Maryam, mu aje batun addini a gefe mu fuskanci soyayya. Wannan jakar da yake gani kuɗi ne cike a ciki, za su ishe mu rayuwa. Ki zo kawai mu gudu mu je wani waje mu rayuwar mu cikin jin daɗi da walwala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Joseph, ban taɓa tunanin za ka yi wannan maganar ba. Joseph, ina son ka, ina ƙaunar ka. Ina son ka kwatankwacin da uwa take son ɗanta. Joseph, kowane numfashi na idan na yi tuna ka nake yi. Joseph, amma duk soyayyar da nake maka ba zai sa na bijirewa abin da addini na ya zo da shi ba. Kuma ba zai sa in bijirewa iyayena ba. Allah ya wadaran da irin wannan soyayyar da kake ƙoƙarin nuna min.
Iyaye, iyaye. Ni ba iyayen nawa na bari ba. Na zaɓe ki a matsayinsu. Ni ba ƴan uwana da dangina da kowa nawa na ajiye ba saboda ke. Kin san irin gatan da nake da shi a gidanmu da irin ji da ni ɗin da mahaifina ke a matsayina wanda ni kaɗai ya haifa. Amma na zaɓi yin rayuwar ƙasƙanci, na zaɓi in gudu da ke, na fifita soyayyar ki akan komai. Ni ban san zafin iyayena ba kenan, sai ke ce kika san zafin naki? Na gode. Yanzu irin wannan soyayya zaki nuna min kenan, irin wannan sakayya zaki min kenan. Maryam, ban taɓa tunanin zaki min haka ba. Ba matsala.
Zan je can wani waje in yi rayuwa ta ni kaɗai. Ba za ki sake gani na ba har duniya ta daɗe. Zan je can kila ma in kashe kaina ko in yi yadda na so. Sai wata rana.
Allah ya yi duhu da mu samu hasken ka, zuciyar maso.